Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura a bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji yadda a jihar Tawa ministan da ke kula da noma da kiwo ya kai wani ziyara wacce ake gudanar da gadare na ruwan wanda yake samar da ruwan rani domin noma da samun cimaka ga mutanen ƙasa. Wannan gadare dai wadda yake garin Dogarawa da ke jihar ta Tawa, an kafa shi ne tun 1967, kuma kimanin mutane 235 ne suke aiki a wannan gadaren. Gwamnan ya yi bayanin cewa wannan waje yana aiki tun wancan lokaci, amma sai dai ayyukan nasa sun ja baya, amma a ƙarƙashin wannan mulki na CNSP sun yi ƙoƙarin wajen gyara shi da inganta shi ta yadda mutane za su samar da abinci da kuma samar da aikin yi ga yankin. A dai ci gaba da bayanin gwamnan, ya yi bayanin cewa wannan gadare yana da faɗin eka 1,000 ne, wanda yanzu za a ƙara shi inda zai kai eka 2,000. Wannan zai kawo ci gaba ta yadda zai kasance jihar ta Tawa za ta kasance cikin sa'o'i, wato za ta fito kuma za su samar da aikin yi ga al'umma. A cewarsa, wannan babban nasara ne ga wannan jiha. Sai kuma bayani da shugaban matasa ya gudanar, inda a sanin kowa ne babu wani abu da zai ci gaba idan babu matasa. Shugaban na matasa ya gudanar da bayani dangane da wannan lamari da yake faruwa na gina musu wannan dam, ko mu ce gadare. Shugaban matasan ya bayyana cewa tabbas babu wani abu da zai tafi ba tare da matasa ba, da haka za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da wannan gwamnatin na CNSP, sannan kuma za su yi ƙoƙarin kiran matasa domin su dawo harkar noma domin ciyar da ƙasar gaba, domin cimaka yana ɗaya daga cikin jagororin zamantakewa na rayuwa. A cewarsa, waɗanda suke ƙasashe da 'yan asalin jihar Tawa, to fa su dawo gida, ga abinci ya samu, ba sai sun je wasu ƙasashe neman abinci ba da kuma shiga dazuzzuka wurin haƙon zinare, ga zinare a gida. A cewar ministan noma da kiwon, ya bayyana jawabinsa da cewa wannan gadare ne da kowa ya san shi, amma ya rage aiki tun fiye da shekara 20 ko 30 da suka gabata. A cewarsa, a wannan lokaci sun zagaya kuma sun ga yadda aikin yake tafiya, aiki na tafiya ka'in da na'in. A cewarsa, wannan gwamnati na CNSP tana yin ƙoƙari ta yadda duk za ta bi wajen inganta rayuwar matasa da rayuwar al'umman ƙasa, domin inganta noma yana ɗaya daga cikin inganta ƙasa. Ya bayyana cewa wannan gadare yanzu za a maida shi sabo fil, wanda inda za a yi noman rani kuma a yi noman damina. Ya ce dukkanin wasu kayan aiki sun samar da shi domin yin wannan aiki da kuma kuɗaɗe an fitar da shi. Ya ce jama'a su ba da haɗin kai a wannan yanki domin.